أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun tsaya wa fuddila bi sabaqil fariqul mubadda'u. Wa fuddila al fariqul mubadda'u, an fifita jama'u wanda suka fara karɓar addinin musulunci bi sabaqi, saboda rigayar shiga addinin musulunci da suka yi. Akwai kashi na fari wanda su suka fara shiga musulunci, wanda ya haɗa da Sayyidana na Khadija radiyallahu ta'ala anha, sai Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, sai Sayyidina Zaid bin Harisa, sai kuma Sayyidina Abubakar Siddiqu. Bayan su akwai kuma kaso na biyu, su ma ɓangare ne wanda su ma fari-farin ne, su kuma su guda takwas ne. Wannan na farin su ne malam yake cewa wa fuddila bis sabaqi alfariqul mubadda'u, an fifita zangon fari, jama'u da suka fara karɓar musulunci, saboda rigaye da suka yi. An aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ina ɗan shekara 40, ranar Litinin. Ranar Litinin an aiko shi. A ranar Litinin ɗin daga aiko shi, wacce ta fara imani da shi mace ce, ita ce Sayyida na Khadija bintu Khuwailid, baba Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha, ita ce ta fara imani da shi. Dama tuni tana da hasashen hakan saboda abubuwan da ta ringa gani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ba za mu ɗulanta magana a kanta ba, dan za mu zo nan gaba kaɗan magana a kanta. Ta imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar Litinin da aka aiko shi, a wannan ranar ta fara yin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya fito ya ga Sayyidina Rasulullahi sallama da babarsa na Khadija suna yin sallah. Yake tambayar manzon Allah, menene wannan abin da ake? Ke cewa ni annabin Allah ne, manzo ne, Allah ya aiko ni in kiran mutane zuwa ɗayanta Allah, a bar bautar gumaka, a bar kaza, a bar kaza, duk dai ɗabi'u na musulunci ya ɗan gaya wa Sayyidina Ali kaɗan daga ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sayyidina Ali, ina kiranka zuwa addinin musulunci. Lokacin Sayyidina Ali yana yaro ƙarami, wani ƙaulin kamar inda babban malamin nan Alhafiz bin Hajar al-Asqalani ya rinjayar cewa Sayyidina Ali yana ɗan shekara 10, tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan gidansa Sayyidina Ali ne, a gidan ya tashi. Baban Sayyidina Ali Abu Talib ɗan uwan mahaifin Sayyidina Rasulullahi ne Abdullahi. Bayan an dawo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga wajen Halimatu Sadiya ina ɗan shekara 4, ya zauna wajen mahaifiyarsa shekara 2, yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Abdulmuɗallib ya ɗauke shi shekara 2, sai ya rasu. To sai koma wajen kuma kawunsa Abu Ɗalib. Abu Ɗalib ya so shi so da bai taɓa nuna wani abin halitta ma a duniya ba. Baya zama, baya tashi, baya ci, baya sha, in dai annabi yana da sai tare da Rasulullah. Shimfiɗa su ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shimfiɗa su ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baya son abin da zai taɓa ma'aiki ko kaɗan, baya son abin da zai taɓa manzon Allah ko kaɗan, baya son abin da zai taɓa manzon Allah. Ita matar Abu Talib, Fadimatu bintu Asad sunanta, a gurinta ba ka bambance ma'aiki da 'ya'yan da ta haifa. Take ba labarin tun tana da cikin Sayyidina Ali, ko gindin gunki ta zo ta gifta sai ta faɗi ta suma. Kuma shi Sayyidina Ali a cikin Ka'aba aka haife shi. Naƙuda ta kama tana dab da Ka'aba sai aka shigar da ita. Shi sa ake ce masa karramallahu wajhahu, Allah ya ƙara girmama fuskarsa ga baki ɗayansa, Allah ya ƙara girmama shi. To kaga ya tashi, manzo Allah sallama ya tashi a hannun babarsa kenan. Har lokacin da aka yi wani fari mai girma a cikin birnin Makka wanda imama ya kowa, wannan farin da izafafu Sai Imamuna Abbas, shi ma amman manzan Allah ne, ɗan uwan Abu Talib ne, suke shawara da Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu je mu rage wa Abu Talib 'ya'ya saboda ya samu sauƙin rayuwa, shi yana da rangwamin wadata Abu Talib. Shine suka zo, sai ɗaya ɗauki sai na Ali, ɗaya kuma ya ɗauki Imamuna Ja'far, aka bar Aqilu tare da Abu Talib. Shi sai na Rasulullah shi ya ɗauki Sayyidina Ali, sai na Ali sai ya komo gurinsa ya zauna. Ko lokacin da yake bauta a kogon Hira, da Sayyidina Ali da Nana Fatima su suke tafiya su je su kai masa abin da za su kai masa. Lokacin an ce babu Zaidu bin Harisa, wala Allah da shi Allahu wa rasuluhu a'lam, su suke zuwa su kai masa har ya tasa. Sayyidina Ali ya kai wajen shekara 10 lokacin, sai da Fatima ita ma kuma ta ɗan tasa, ita kuma shekara 5. Saboda ita an haife ta ne lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 35. Quraishu tana ginin ɗakin Ka'aba da aka wannan takaddamar. Lokacin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallama yake ɗora wannan dutsen akan wannan mayafin nasa, ya kira ga ƙabilu huɗu, kowanne ya kama gefen mayafin a daidai Hajar Aswad, ya ɗauka isa hannunsa mai tarin albarkar nan ya ɗauka isa a gurin. A lokacin ne aka haifi Sayyida Fatima. Ina 35, ya zama shekara 40 aka aiko shi, ta shekara 5, shi kuma na shekara 10 sai na Ali. Lokacin da ya kiransa sai yake ce masa, zan tambayi mahaifina. Sai ce to in ba za ka baka kame min sirrina. Kafin washe gari, dan an ce ɗan awanni kaɗan, sai na ya gamsu, ya gimnu bisa imanin abin da manzon Allah ya zo da shi. Ran Talata washe gari da safe shi kuma ya karɓi addinin musulunci. Kaga da kwana ɗaya addini ya girme shi kenan. Karɓi musulunci, ya kyautata addininsa. Shi yake cewa farkon wanda yi sallah a bayan ma'aiki maza sai na Ali, yara sai na Ali. Addinin musulunci wanda ya fara yin sallah in banda na Khadija sai na Ali. Ta ruwayar Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu man sallama annabi ba'da Khadija Aliyun. Farkon wanda yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Sayyiduna Ali. An samu ruwaya daga Afifil Kindi, shi abokin Imamuna Abbas ne bin Abdul Muttalib. Ya zo gurinsa ya sauka a Makka, suna gindin harami, sai ga wani mutum kyakkyawa ya zo ya tada sallah, sai ga mace kuma ta zo ta tada sallah, sai ce ga yaro ƙarami ya zo ina bin sallah. Ke ce, ah, wannan wane ne wannan? Ce wannan ai dan dan uwana ne, sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana raya cewar Allah ya aiko shi manzo ne akan halitta gaba ɗaya. Wannan shine irin abin da suke a addinin nasu. Wannan matar fa ce ai matarsa ce Sayyida na Khadija radiyallahu ta'ala anha. Wannan yaron fa ce shi ma dan dan uwana ne, sunansa Ali bin Abi Talib. Kaga ba tarihi muke ba, ana dai kawo misali ne. Wannan su ne biyu. Sai Zaidu bin Harisa. Shi Zaidu dan Harisatu aini ba bawa ba ne, unguwa za su je da babarsa. Sun fito sun taho sun shigo unguwar, sai suka samu ana ta irin fada na gaba ɗin nan. To sai kowa ita kansa. A nan uwan nan ta rasa ɗanta, a kama shi sai aka tafi da shi aka sai da shi ga wani mutum da ake ce masa a Hakimu bin Hizam. Shi kuma da isiye shi yana yaro, sai gan shi kamamme natsatse, sai ɗauke shi. Dama ga ammarsa Nana Khadija ta yi aure, da izo gurinta suka gaisa suka yi komai, sai ce mata ga kuma yaro na siyo miki shi saboda aike aiken gida. Sai ya bata kyautar Sidna Zaidu bin Harisa. Da bata Zaidu dan Harisa, to sai ya zauna a gurinta. Ita kuma da mai gidanta izo sai ce masa albishirinka, yau ga bawa an bani shi kyauta, yaro ne ƙarami, kai kuma gashi na baka kai ma kyauta. Sai ta ba manzon Allah shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi kuma iyanta shi, ya ce daga yau kai sunan ka ɗani.
Sunan kaɗa. Sunan kaɗa, kai ɗa ne daga yau, na iya taka. Sai ake kiransa Zaidu bin Muhammad. Ya so Annabi da kyau, Annabi ya so shi da kyau. Annabi ya neman so irin ɗan da ya haifa a cikinsa. In ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ɗansa Usama bin Zaid, kai ka sani ya riƙe shi ne baba, ya riƙe babansa ɗa, ya riƙe kuma ɗansa jika, da wasa da barkwanci da komai, har ana kiran ɗan Zaidun, shine Usama bin Zaid, ana kiransa hibbun nabiyyi, abin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana son Annabi da kyau, har soyayyar da Annabi take masa kowa ma ya shaida. Idan ana so a rarrashi Annabi kan abu, sai a haɗa baki da Zaidu bin Usama. Da wata mata ta yi sata, aka tabbatar da satar, danginta ba sa so a yi mata hukuncin sata, ai da shi suka kama kafa zuwa don Annabi ka a yanke mata hukuncin sata. Mike ya ce a'a, hakan ba za ta yi ba. Yana son sa, ina ma yaro ƙarami, ai yana wasa a tsakar gidan manzon Allah sallallahu alaihi ya taɓa yin tuntube, ya faɗi har goshinsa ya fashi. Mike yana magana da sai da Aisha ta kama shi, kafin ta kama shi Annabi ya zo ya ɗauke shi, har jinin ya bata duk jikin gwadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka Annabi sallama bai gushe ba, sai ya sa baki yana tsotse jinin da yake zuba daga goshin Usama bin Zaid, yana tofar da shi, yana rarrasarsa, ya wanke majinin har sai da babbaci ya ɗauke shi. Ina son sa sosai. To shi ne wannan ana kiransa Zaid bin Muhammad. Kafin aya ta zo a soke tabanni, sai kuma ana kiransa Zaidu bin Haris, ana kiransa da babansa bin Harisa. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, can kuma ga iyayensa suna ta neman sa ta ko'ina, neman sa ake. Ana tambayar matafiya karabka, ko kun samu labarin Zaidu? Ce su ba su gan shi ba. Kun samu Zaidu? Su ba su gan shi ba. Har aka samu labarin wanda ya ce ya gan shi a cikin Makka. A Makka ya ce ya gan shi a Makka. Aka zo cikin Makka ana tambaya, ka ce eh, ai yaron gidan Khadija ne, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma aka yi tracing, aka je aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyayensa suka zauna da ma'aiki. Cewar wannan yaro mun zo neman fansarsa ne, muna so za mu biya kuɗinsa wanda aka siye shi, ko kuma a yanka mana nawa ake so mu biya mu koma da shi gida. Ai ni ba bawa ba ne, gashi gashi abin da ya faru. Ake ce ba komai, ku bari a nemi zaɓinsa. In ya zaɓi ya bi ku, ba zan ba wai siyar muku shi, zan ba ku shi ku tafi da shi. Idan kuma ya nemi a bar shi a nan, to sai ku ƙyale shi. Sai ku gashi zai biya shigo bin Haris. Da ya shigo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ka san waɗannan? Yace ya sani, wannan dan uwan babansa ne, wannan kuma kaza ne. Yace sun zo ne da buƙatar su koma da kai da fansa ta kuɗi da komai, amma in ka yarda. Yace a'a, shi ya zaɓi zama da manzon Allah. Iyaye suka fashe da kuka sosai. Ka zaɓi zama a bauta kan ka koma zama ɗa? Yace in dai wannan bautar ce, na zaɓe ta fiye da in koma in zama ɗa. To daga nan ne lokacin da Annabi ya zo ya riƙe hannunsa a gindin Ka'aba, ke cewa wanda bai san shi ba, wannan Zaidu ne, daga yau sunansa Zaidu bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi har ya girma a hannun Annabi, ma'aiki ya aura masa Zainabu, bayan zaman bai daɗi ba, kuma ya kuma aura masa Habashiya, wata ta ce ta haifi Usama bin Zaid. Wannan shi ma an ce kwana 2 da aiko musulunci, shi kuma ya karɓi addinin musulunci. Sai na Khadija ta faɗi, sai na Ali yake bin sa, shi kuma Zaidu yake bin sa. A maza kuma khairun nasi ne, sarkin masoya Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda a kiransa Abubakar Siddiq. Wata sai da na Aisha take fahari Kata ita matar annabi ce, kuma sahabiyar Rasulullahi ce. Babanta abokin annabi ne, kuma sahabin annabi ne. Babarta sahabiya ce, kakarta sahabiya ce, kakanta sahabi ne. Wa'i kamata sai a yi shiru. Ita sahabiya, babarta sahabiya, babanta sahabi, kakanta sahabi, kakarta ma sahabiya. To shi wannan shi ne sai na Abubakar. Shi abokin manzon Allah ne. Ma'aiki da shekara 2 ya girme shi. An aiko ma'aiki ya ɗan shekara 40, shi kuma yana ɗan shekara 38 a duniya. Mutumin kirki, tun a jahiliya bai taɓa shan giya ba, ba a taɓa ganin sai yana sujada ga wani gunki ba. A cikin Ƙuraishawa shi cikakken baƙuraishe ne da aka san shi da girma da taimakon mutane. Yana son manzon Allah da kyau, kuma ya yarda da gaskiyar Rasulullah. An taɓa tambayar sa, me isa baka shan giya? Yace, me yasa zan sha giya? Ni da na ga wanda ya sha giya ya zo ya yi ba haya, ya zauna a gindin ba hayansa, yana kallon ba hayar tasa, sai ya lakato ba hayar nan kamar zai sa a baki. In ya ji wari kuma sai ya kwada fuskar sa, ya dinga karkaɗawa, ya dinga girgiza kansa ya fasa. Tun daga lokacin ne wa kaina alƙawari ba ni ba ɗanɗanon giya. Gashi kuma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da haramta ta. Ya yi tafiya, ya yi mafarki, an fassara masa mafarkin da cewar lallai akwai annabin da aka aiko a cikin garinku. Ya dawo daga tafiyar, yana zuwa cikin gari ya samu labari. To shi gashi mutum ne shi abun ƙauna a cikin dangi, mai sauƙin ɗabi'a, mai kyawun mu'amala da mutane, mafi ƙarfin nasaba cikin Ƙuraishawa, ya fi kuma Ƙurayshawan sanin mai ikamata da ita a kankin kanta daga alkhairi ko waninta. Yana zuwa sai izarce, an ce wannan Zaidu bin Haris ɗin ya tambaya, yaya maganar manzancin manzan Allah? Suna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne? Ta amsa masa, eh, manzan Allah ne. Ita tambayi sai na Ali lokacin waye kuma musulmin da zai tambaya, sai to ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi na ji na iso da na ji bayanin cewar an ce ka ce kai annabin Allah ne, Allah ya turo ka kai kiran mutane zuwa bauta musu, yaya manufar addinin yake? Ice i ni annabin Allah ne, an turo ni in kiran mutane zuwa ɗayanta Ubangiji, su bauta wa Allah ba tare sun tara shi da wani ba, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A take ita ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine ma'aiki ke cewa ba wanda na kira ya karɓa addini na ba tare da matsi ko wahalarwa ba irin sayyidina Abubakar Siddiq. Wani ƙaulun kuma an ce sayyidina Abubakar ya tambayi manzon Allah, hallaka min ayatin tadullu ala annaka nabiyullah, kana da wata mu'jiza ya tauna man cewa kai annabin Allah ne? Yace i, kafin mu'jiza yaya mafarkin da kai kaza da kaza? Sai sayyidina Abubakar ya bushe da dariya, ita haka yake, tabbas kai annabin Allah ne. Annabi yana jin daɗin musuluncin sayyidina Abubakar. Mawadaci ne, ɗan kirki, mai girma, abin girmamawa tsakanin dangin gabaki ɗaya, abin girmamawa ne da kyau a cikin dangin. Shine ma a hadisin Abu Darda, manzon ana sallama yake cewa inna Allaha ba'asani ilaikum fa qultum kadzabtu wa qala Abu Bakarin saddaqtu wa awsani bi nafsihi wa malihi. Annabi sallama yake cewa Allah ya turo ni gare ku da addini, da gani kuka ce abin da na zo da shi ƙarya ne, wanda ya ce min gaskiya nake sai na Abubakar ne. Ya taimake ni da kansa, ya taimake ni da dukiyarsa. Tun daga lokacin sai na Abubakar sai ya kyala komai, sai ya ɗan fare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda annabi zai motsa da sayyidina Abubakar Siddiq, sai annabi ya samu ƙwarin gwiwar kiran mutane. Sai na Abubakar shi ma ishagaltu Da kiran na kusa da shi. Kaga Zubairu bin al-Awwam dan uwan Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, dan Safiya ce, ita kuma Safiya yar Abdul Muttalib ce, amma a hannun sai na Abubakar ya musulunta. Sai na Abubakar ne ya kawo cikin addinin musulunci. Ka duba sai na Uthman bin Affan, inda suke da manzan Allah, amma abokin business, abokin kasuwanci sai na Abubakar ne. Sai na Abubakar shine ya kawo shi addinin musulunci. Ka tuna Talha bin Ubaidullah, shi ma yadda yake, shi ma shi ne sai na Abubakar ne ya kawo shi addinin musulunci. Ka tuna Sa'ad bin Abi Waqas, wanda ake magana ga inda suke da mahaifiyarsa ɗin nan, shi dan mawadata ne kuma yana da ƙarfi sosai, iyayensa na son sa. Ba fa na nufin Mus'ab bin Umair ba, a Sa'ad ɗan Abi Waqas, babarsa ta yi ai a Qur'anu su an ce wasainal insana biwalidayhi husna, haƙiƙa mun yi wa mutum wasici da kyautawa ga iyayensa. Ku je ku gaya masa na daina ci na daina sha sai ya bar addinin musulunci. Ko ya ko mata to ta daina cin ta daina sha, shi ko ba zai bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da za ta ƙi ci ta ƙi sha ta mutu, da za ta ƙi ta ai ta ba ta rai rai rai, shi ba zai bar manzon Allah ba. To shi ma wannan sayyidina Abubakar Siddiq shine i kawo shi cikin addinin musulunci. Sadaukin nan, ina nufin mai arzikin nan na manzon Allah, Allah ya kesa muloniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga ashatu bashina bil janna shine Abdurrahman bin Auf. Shi ma sayyidina Abubakar shi ya kawo shi addinin musulunci. Abokinsa ne kud da kud, abokinsa yana Abubakar ne kud da kud. Haka ma'aiki ya tsaya da addinin sayyidina Abubakar kuma yake ta mara masa baya ta ko'ina, ya ɗau dukiyarsa darham 40,000 ya ajiye, gashi nan ɗan Abdullahi, ka yi abin da kake so da ita wajen kiran mutane zuwa addinin musulunci. Kana faɗin jahidu bi amwalikum wa anfusikum, shi da dukiyar sai na Abubakarin da dukiyar gashi yake da kuma kansa yi yake, tunda kirawo annan ai ba dukiya bace, abu ne da yi bin nafs, kuma dukiyarsa ya ajiye. Har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakar, babu dukiyar wanda ta amfanar da ni kamar yadda dukiyar sayyidina Abubakar Siddiqu ta amfanar da ni, ta amfanar da ni. An tambayi Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, wane ne mafi sadaukantaka ku? Yace Abubakar. Kamar ya ce i shine farkon wanda ya fara tarewa manzon Allah fada, wanda ya tsaya kai da fata ba yadda za a yi a cutar da sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai lokaci na gaba sai mu ci gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.